Sai kawai zuciyata dai ina cewa Annabi salati lokacin da la'ilal khairat ne a hannuna ina ta yi, kawai sai nace bari in je. Mala Adamu gashi nan ya raka ni. Ina zuwa gurinsa sai muka gaisa, na miƙa mishi hannu ya miƙa min, sai aka ce Sharif, sai ya riƙa jawo ni haka. Sai ya matsa daga kujerarsa haka ya ce nan za ka zauna, a nan za ka zauna. Na ce aka kala ba zan iya zama ba. Su ce to in baka zauna ba kujerar sai dai a zauna ba kowa. Muka zauna. A cikin zaman nan da muka yi da shi, ga su shaidun suna zaune suna ji, wanda ya san ne ya san nan ban iya bambaɗanci ba, ba na abu dan ganin ido. Saboda haka da muka zauna da shi ya ce na san kai almajirin Shehu Tijjani ne, sai bani labarin iyayensa yaya suke da Shehu Tijjani. Kuma ya ce da ni to a hanyar da kake ga yadda ya kamata ka yi. Muka ɗau dogon lokaci, ya ɗau takarda da wani irin rubutu nasa, ya rinka gaya min wasu abubuwa da ake na cikin ɗariƙa wanda lokacin ma ban kai kansu ba. Ya gaya min, ya gaya min, ya gaya min, ya ce kuma ƙofa ta a buɗe take, ga lamba ta, ga lokutan da in kana so mu yi wannan magana, ga lokutan da za mu yi magana. Ya ce kuma ka je ka nemi littafi kaza da kaza da kaza. Ya ce kuma na san ba za ka samu wasu ba. Washe gari ga wanda ya aiko gashi a zaune, haka ne ko? Ya aiko shi da littattafan guda 5 ne ina jin ko 4, kuma har yanzu suna nan. Kuma a yanzu haka har Maroko da na je wannan tafiyar na nemi littattafan nan ko zan ga irin su har yau ban samu ba. Ya ce to ga abin da za ka yi, ka ci gaba da yi, muna jin daɗi mu ga Sharifi ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya kaza, ce kuma ka zama cikin tsafta, ya dai gayan abubuwa da dama wanda ba za su faɗa a nan ba. To saboda haka haɗuwa ta gaba da muka ƙara haɗuwa, ni na rinka azabar har yanzu malam bai zo, wasu kace yana nan zuwa, yana zuwa kuma da ya zo sai aka kawo wani hoto haka, wani gajimare ne haka ne ko, ya yi rubuta sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ina gani. Da aka zo aka masa sai ce a'a ba ni za ku bai ba, na Sharifi na ne, sai ya miƙa min shi. To akan wannan hoton da ya ɗau wasu jawabai da ya dinka mani, sai na ce aka kalla idan an ce da mutum ɗan shi amma wani abu ne sai ce Sharif inda kake dai tsaya inda kake, amma mu ci gaba da abin da muke yi. Sai ce duk abin nan da muke yi a kan ku ne muke yi, a gane ku, a so ku, a gane inda kuka sa gaba. To saboda haka maganar da malama take, an ce lafi giratin ko ni da ni ya kamata a bar in faɗi waye malam, saboda ita ai sun zama jini da tsoka, ko kuma yawanci almajiransa ne, mu kuma alaƙa ce ta haɗa wacce take a gurin alaƙar nan kyawun ɗabi'arsa da karamcinsa da mutuncinsa da ganin girman wanda ba tare yake da shi koyaushe ba, a'a girmamawa ce ta saka ya canza tunani na wani nawa akan wani abu na gane inda aka sa gaba. To saboda haka babu lokaci, sai yake cewa da ni to dala'ili kake, na ce eh. Sai ya bani wani sirri na Allahumma dahiyal madahuwat, ya ce to wannan shine salatin da Imam Ali yake biyawa. Ya bani sahibul husni, ya ce kuma ga ya zalman ne shi kuma wannan idan ana neman arziki ga yanda ake yi, ga yanda ake yi, ga yanda ake yi. Kuma alhamdulillahi akalla ya bani abubuwa a cikin dala'il karat sun kai guda 9. Daga ciki ne ma yake ce min kuma kar ka sake ka ajiye wannan salatin ka ci gaba. Ya ce kuma ina jin daɗi in ji ana yin salati. Saboda haka da malama tana magana salati sai ta tana mun wa'ancan maganganu. To saboda haka babu lokaci, amma tunda na yi maganar sa na ce ya yi salati, kuma kan na taso akwai wanda ya roƙe ni, Baba Rufa'i, ya ce dan Allah dan Annabi dan ƙaunar take tsakaninka da Sheikh Turi ka yi min salatin nan da yake so. To zan yi na minti 1, an yadda? Allahumma.